أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masallata wannan masallaci mai tarin albarka, Allah Maɗaukakin sarki ya sake maido mu wannan lokaci mai tarin albarka, wanda kamar yadda aka sani mukan haɗu nan don ba da sallah ta Juma'a, wanda mukan yi amfani da wannan dama mu kuma isar da saƙonni a tsakaninmu da suka shahi addininmu da kuma duniyarmu baki ɗaya. Alhamdulillahi, satikan da suka gabata babu wani abin da ake tattaunawa sai abin da muke ciki. Wato in an nace abin da muke ciki na sha'anin halin rayuwa da al'umma suka samu kansu a ciki, na tsanani, na tsada da tsananta al'amurra da rashin kuɗi da makamancin haka, wanda hakan ta jaza duk tattaunawar da aka yi da ta gabata kira dai ne ga al'umma, musamman masu hannu da shuni, da su saki hannunsu su yi baiwa ta hanyar kasuwancinsu, su jefa ihsani da kyautatawa a cikin zukatansu domin al'umma su samu sauƙin gudanar da rayuwa. Wannan su ne kiraye-kirayen da suka gabata. Alhamdulillahi, wannan ma ya wanici haka, domin duk sanda kaga al'umma sun shiga cikin yanayi, to idan mun koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, to za mu ga shi Ubangiji baya canzawa sai in mu mun canza. Wannan shine ainihin iyakan magana. Saboda haka akwai abubuwan da muka canza muka bar Ubangiji, to shi kuma Ubangiji ya kawo canjin. Domin duk abin da ya kaga ya sami mutum, to daga gare shi ne. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na wata musiba, to Allah ya ce daga abin da hannuwanku ne ta tsuranta. Wato mu muka yi iktisabin abin, mu muka samar da shi. Kamar yadda wani wuri yake faɗa, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza ma mutane sai in sun canza da kansu. To ashe kenan yana buƙatuwar wannan abu yana daga cikin buƙata wadda take matsananciya, wato akwai wato darura ta buƙatuwar cewa lallai ko kuma haja masa, wata irin buƙatuwa mu koma ma Allah baki ɗaya, zukatanmu baki ɗaya mu gyara su, mu koma ma Allah ta hanyar komawa ga Allah, san Allah da manzan Allah, bin abin da manzan Allah ya zo da shi da abin da ya zo da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ya kasance muna rayuwai ga mu musulmi, amma ruhin namu baya kallon ɗaukaka musuluncin ko bin musuluncin mu duka baki ɗaya. Wannan al'amari muhimmi ne wanda za ka ga gaskiyar magana duk waɗannan bala'o'in da musibin mu ne muke jansu, mu ne da kanmu ana ta yin abubuwa. Idan ka kalli nasi na Ƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za ka ga cewa duka irin abubuwan da ake cewa in an yi musiba za ta faru, wani aka ƙetare. Hadisai ga sunan ala haddu tawatur, in abu kaza ya faru Kila yanzu da nake faɗin ma wani yana nan yana ta tuna hadisin. In kaza ya faru, kaza zai faru. In kaza ya faru, kaza zai faru. Tun daga rashin ɗaukewar ruwa, da rashin albarkar daminan, rashin albarkar 'ya'yan itacen, rashin albarkar rayuwa baki ɗaya. Duka waɗannan hadisai sun zo sun zayyana abubuwa ɗaya bayan ɗaya wanda ba ni iya faɗin sunan duka, da sauran wasu fitintunu, wasu ainihin abin nan fasadi da alfasha, cewa in ana yin su za a yawaita mutuwa, za a yawaita rashin lafiya, za a abin nan tausayi zai shiga, zai hita daga cikin zukatanmu, mu zan ba mu ƙaunar juna, ba ma tausan juna. To duk ire-iren waɗannan abubuwan ba wanda in aka zano shi zaka je yanzu ba a aikata shi. To kun ga kenan ashe matsayin mu ɗaiɗaikunmu sai kowa ya koma ya gyara zuciyar shi. Lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya hau halifanci, shine alƙali, ya hito ya zauna kotu, shiru kake ji ba wanda ya kawo ƙara. Rana ta ɗaya ya kakkaɓe 'yan takardu ne da riga ta ya tashi, ya ƙara dawowa rana ta biyu ba mai ƙara, ba wanda ake ƙara. Ya ƙara dawowa rana ta uku, haka ya faru. Me ya ce? Sai ya ce lau an safan nasu lastara alƙadi. Kai da mutane sun wa kansu adalci da alƙali ya huta. Yo ai kowa saboda tsoron ya san in yayi sai an mai, sai kowa ya kiyaye iyaka bai cuci wani ba. Ko mutum ya zo zai cuta sai ce kai wannan fa abin zai dawo ma, sai ya kiyaye. To shine law an safan nasu lastara alqadi. Da mutane sun wa kansu adalci, kowa ya tsaya inda haddi iyakarsa, bai cuci wani ba, bai ma wani kaza ba, to shikenan sai kowa ya huta. To kun ga alƙali ya huta ba aiki, su ma jama'a kowa ya tsaya inda yake. Wannan shine yi wa adalci wa kawunan. To amma sai muka shiga cikin abubuwa ga sunan da dama waɗanda musiba ne a bisa doron ƙasar nan. Yanzu idan muna kallon social media za mu ga cewa hatta ko ka yarda da hakan ko baka yarda da haka ba, to irin tattauna wannan matsalan ma ka ga wani ma yana tattauna ta kai ka kalla, to ni sai nake jin kamar ba ma kyau. Za ka ga yanzu musiba ce wadda wato su Yahudu da Nasara, waɗanda mu musulmi mafi yawanci mun kasa gane wane ne ba Yahude, waye ba Yahude. Tuntuni ba Yahudawa su ne matsalar duniya baki ɗaya. Yahudu su ne matsalar duniya baki ɗaya. Akwai Nasara amma ba kamar Yahudu ba. Su ne waɗannan Isra'ilawan da ake magana. Har ka gama wani musulmi wai yana goyon bayansu. Wannan bani Isra'ila ɗin da ku gani Isra'il, to su ne matsalar duniya ta huskar tattalin arziki. In dai musulmi ne, ta huskar siyasa, ta huskar addini, duk yadda za su yi sai sun jefa ma duniya matsala. Saboda haka ba daidai ba ne in an gallabe su musulmi ya riƙa jin bai jin daɗi. A'a, ka zama kana tare da gaskiya. Mutane ne waɗanda tuntuni annabawansu ma sun sha wuya da su, ba yanzu ba, amma Allah ya fifita su. An samu ƙarnin da ƙurar da ke kaɗawa su Allah ya fifita. Allah ya yi masu ba abin da Allah bai masu ba a gidan duniya. A zamanin alami zamanihim Allah ya ɗaukaka su. Ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alami. A alam na zamaninsu Allah ya fifita su, amma suka zo suka yi butulci, ai masu wan'in su yi butulci, ai masu wan'in su yi butulci, Allah ya yahe masu, a maida su kaza. Kai wasu su habbirai an maida su, har alhanzar an maida su, wasu har duwatsu ma an maida su, amma Allah ya yahe, ya ƙyale, ya kau da kai, ai masu wan'in. To yau duk ni'imar da aka yi masu suke cuta addinin Allah, suke cutar mai bin addinin Allah.
Ba Yahude baya son musulunci ko misƙala zarra. To iyaka dai mu musulmi mu ke bacci, mu ke bacci. To duk irin waɗannan abubuwan su suka sanyo mana su. Har kaga an zo ana tattauna matsala kan sha'anin iyayen manzan Allah. Eh? Taɓa manzan Allah musiba ce. Tun daga da'awa ta hito, baƙuwar da'awa ta a rage darajar manzan Allah, muka gama zama lahiya. Duk da'awar da ke nuna manzan Allah koma baya ne, ta intiƙasi ga darajar annabi, to babban masiba ce. Kamar yadda Najeriya aka saba, annabi mutum ne kamar kowa. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Ina waɗanda suka gabace mu, abinda suka yi kenan. Allah ya gaya mana cikin Ƙur'ani, ba ku ga waɗannan ba da suka zo gabaninku yadda Allah ya azabtar da su duniya da lahira? An halakar da wasu nan duniya, aka azabtar da su tun nan duniya, kuma suka za su je kiyama su haɗu da azaba Allah. Ayar da ta zo haka, Allah kamar an tambaye shi, Allah me suka yi aka yi masu wannan? Sai Allah ya ce, zalika bi annahum kanat ta'atihim rusuluhum bil bayyinati faqalu mi abasharun yahdunana, mutum kaman mu. Sun gaya ma annabin ne haka dan kaskantar da darajar shi. Fa kafaru wa tawallaw wastaghna Allah, suka kafirce suka jirkita baya. Allah ya wadatu daga barin imaninsu, ba ruwan Allah da imaninsu. Ba mamaki duk musuluncin mutum, duk irin tsaye da sallar shi, duk irin aje geman shi, duk irin bin sunnar shi ga sanya tuhahi da ɗage wando da rawani da duk abin da zai riƙa, in dai yana tunanin tauye darajar manzon Allah, to ba ruwan Allah da imani shi. Shine fa kafaru wa tawallaw wastagana Allah. Malaman tafsiri sun ce istagana an imanihim, Allah bai dubi imaninsu ba. To ba mamaki in kana taɓa bayan Allah, ba manzon Allah ba ma kawai, duk bawan Allah da kake taɓawa, to sai ka zo mutuwa za a gani. Taɓa bayan Allah, sharaɗin shi, munin sharaɗin shi, mutuwa ba imani. Ba tauhidi kake gani ka riƙe ba, amma kana zagin bayan Allah, to sai ranar mutuwa sai a shahe tunaninka ka kasa gane kalmar tauhidin. Mutum ya mutu yana raki, yana ihu, ihu zai kama, sai la ilaha illallah ta ɓace, dama ba a yin ta, sai zi'ama da da'awa ta tauhidi. Amma ka taɓa annabi, ka taɓa sahabin manzon Allah, ka taɓa tabi'i, ka taɓa duk mai taɓa kowane irin bawan Allah ne, to bai gama lahiya. Dama kuma shi inda addini yake ba sauran abubuwa da kake yi ana gani ba. Innamal a'malu bitta'qiq, ya aka cika shine kyawun tahiya. Shin da aka mutu ya aka mutu? Ba yayi kaza ba, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ai ana cikin fagen yaƙi, wani kafiri, wani musulmi a hili ya sari wan'in, ya sari wan'in, sai aiki yake ta yi. Sahabbai suka ce, ka manzo Allah, ka ga wani irin aikin da yake. Amma manzo Allah ya ce kahiri ne, dan wuta ne. Aga ashe ba aikin ba ne. To saboda haka abin da ke ƙarshen aiki to a gaya aka cika. To saboda haka ƴan uwa, wannan ɗabi'ai ba ta da kyau, domin rashin kyanta kusa ta Ubangiji take. Allah ya wuce da haka, amma tana kawo hushin Ubangiji. Hushin Ubangiji musiba ce za a ta sha. Kun ga wasu muke ja mana. Ya zama wai babu abun tattaunawa a yau, wai sai darajar manzon Allah, abin da ya shahi iyayen shi. Shine har ma mutum musulmi zai tsaya ma yana sauraron wannan ko yana neman ya wani bayani. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Wani nassi nan da ake yawan karanta mana, idan ka kalle sai ka juya shi, To kuma ya zai kasance kenan? Ba fa manzon Allah ba ne aka ce, sai aka yi bi zikirin salihina tatanazzalu ne rahama. Ambatan mutanen kirki kawai a ambace su da alkhairi, rahama na sauka. To ambatan su ba da alkhairi ba, kaga akasin haka ne. To nan salihina aka ce, to sai aka kyala salihin, aka ɗauko sayyidu salihina, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya hiso, shi da yahi kowa wurin Allah, shi ne shugaban salihan, shugaban taqiyai, shugaban muminai, muhsinina, shi ne shugaban su, ya hi kowa. To sai aka ɗauko shi, shi za a ɗauko a tattauna har a kai ga iyayen shi, waɗanda babu wani nassi sarihi da ya nuna hakan da ake faɗi, kuma nassi sarihi ya nuna su ba ruwansu. A ce ranar ƙiyama a ce an zo wannan hali ga iyayen annabi. Ai duk wanda yake tare da manzon Allah, wannan aya ta ishe ka. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Ita kiyama in baka santa ba, rana ce da Allah bai kunyata manzon Allah, ba zai kunyata shi ba, ba shi kadai ba, har da waɗanda suke imani suna tare da shi. Ko wane ne iyayen nashi, ko sahabi, ko wani wanda ya imani tare da annabi, shi abin zai shafa. Wane ne wanda zai kunyata? Wanda shi ke badawa, shi za a ba izini ya ba da. Manzo Allah mai ceto ne. Kawai sai a ce an taho da wani na kusa da shi, nashi, cikin sarƙa. Ai Allah ya gaya mana baya kunyata shi. Ran nan ne ma za a nuna matsayin manzon Allah. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Waɗannan suna cikin musibu waɗanda mutane mun kasa ganewa. Kuma Yahudun nan da kuke ji da gani, duk su suka jefa mana su. Shi ba Yahude in baka san shi ba, ya tabbatar da ya halaka. Ba Yahude matsayinsa wanda ruwa ya ci ne, sai aka ce je cikin ruwa, ka iya ruwa ka tsamo shi. To in ka iya ruwa kuma sai ka iya hiddo mutum. Wallahi in baka iya hiddo mutum ba, ruwa ka iya, duk iya ruwanka in ya makare ka ciki za ku yi. Wanda ya kaje hiddowa cikin ruwa da ya damƙe abu bakin rai bakin fama, mugun riƙo zai ma, duk iya ruwanka ku yi ƙasa ku nutse tare. To haka ba Yahuda yake, ya halaka, bari ya halakar da saura. Ya san tunin tun duniya ya yi ban kwana da rahama Allah, saboda ai abin da yake hanyar da yake ya san ƙarya yake. Inda ba Yahuda ya yi imani da Attaura, ya yi imani da ta haƙiƙanin imani, ba Nasare ya yi imani da Linjila, to waɗannan littattafan za su yi postin ɗinsu, za su yi masu postin. Ina za su fasto su? Da yanzu muna nan muna sallah da su. Daga can za a yi masu postin, a ce kai, annabin ƙarshen zamani ya bayyana ɗin nan da ake gaya muku cikin Attaura da Linjila, ku sauri ku koma bisa hanya. Amma saboda sun ƙi bin gaskiyai, suna can suna ta dirba-dirba. Hasali ma sai cuta ma addinin Allah da masu bin addinin Allah. Saboda haka musulmi, duk irin waɗannan abubuwan ya kamata mu riƙa lura da su. Kai da kaga wannan ka san aikin Yahudawa ne. Musulmi ɗan uwanka wanda kake gani ɗan uwanka ne, wai har ma yana da maganar da zai faɗa akan annabi mai muni, kuma musulmi ne. Eh, sharri ne na Yahudu Nasara. Yahudawa nan da kuke ji da gani, makarantu na addini da suka buɗe a ƙasashen duniya suna da yawa. Kamar yadda na ce, su ne matsalar duniya, matsala ce ta duniya, kuma mutane ne masu wuya kai. Yahudu mahwarinsu a san su da gini, suna daga cikin na gaba na gaba na gaba na farko farko a cikin tahowar duniya. Kuma mafi yawancin annabawan da Allah ya aiko daga gare su, amma a san su da rukuninsu daga cikin zuri'ar Annabi Yaqub ne. An san Annabi Yaqub yana da 'ya'ya kusan 12 ko 11, kamar yadda ya ce Annabi Yusuf ya yi mafarki ko inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Waɗannan 11 ɗin nan, kamar yadda Annabi Yusuf ya yi mafarki, idan ba a manta ba, da mafarki ya tabbata, duk irin gwagwarmayar da ya sha, Allah ya ba shi nasara, sai gashi Misra. Sai ‘yan uwa suka bi, uwa da uba suka bi, suka baro ƙasar da suke suka koma Misra, wanda ga Annabi Yusuf ya samu ainihin ɗaukaka. To waɗannan su ne Bani Isra'ila da suka je cikin Misra, domin su ba ƙabilar Ƙibɗawa ba ne. Ƙabilanci ko ƙabilar Misra su ne Ƙibɗawa. To waɗannan Bani Isra'ila su suka yi ta hayayyafa, suka yi ta hayayyafa. Daga cikin 'ya'yan Annabi Yaƙub akwai wanda ake kira Lawi. To shi Lawi kaka ne ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ta nan tsatsan shi fita. To waɗannan Bani Isra'ilan a zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya iske Fir'aunan zamani ne, shi ya ci gaba da azabtar da su waɗannan Bani Isra'ila. Ba dan komi ba, saboda mafarki da aka fassara masa cewa wani yaro zai fito daga Bani Isra'ila zai zama sababin tahiyar mulkinka. To shi kuma mai mulki, duk abin da zai taɓa mai mulki to yana iya komi al'ada ɗan adam. Ɗan adam na son tazarci a cikin mulki. To ba shi ba ne ya sa Adamu alaihi salatu wassalam ya ci itaciya? Ai shaidan ya zo ya gaya mai cewa kaga wa'in itaciya, hal adulluka ala shajaratil khuld wa mulkin la yabla? Ai haka ya gaya mai, bari in nuna ma wata itaciya mana wadda take ta dawwama ce da tabbata da kuma mulkin da baya expiring. Sai Adamu ya ci itaciya saboda tazarci. To haka ɗan adam in dai kan tazarce ne, sai dai a yadda za a yi. To sai Fir'auna ya ce a'a, to kau duk yaron da aka haifa cikin Bani Isra'ila kashe shi zan yi. Allah ya tseratar da Annabi Musa, aka haife shi kuma ya ta'azabtar da 'ya'ya mata. To wannan Bani Isra'ila wasu ne suka ci shan wannan wuya har Allah ya kawo ƙarshe, aka yi Allah ya ta kare su daga makircin Fir'auna. Allah ya gada masu ƙasar Misra. Wa awrasana alqauma allazina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha. Haka Allah ya faɗi. Muka gada masu ƙasa, yammacin ƙasa da gabacinta. Wasu malaman tafsiri sun ce Misra da Sham. Wasu kuma suka ce a'a, ba ƙasai ba, nan ba ƙasa ba ce hakikatan, ana nuhin mulki, domin Annabi Suleiman da Dawud min Bani Isra'ila. Allah ya ba su mulki gabas da yamma. Wala ayyata halin Allah ya ɗaukaka su ga wannan ƙasa da Allah ya mata albarka. To sai gashi Allah ya yi masu albarka, kuma Allah ya zo ya karya Fir'auna, aka halakar da shi. Wa dammarna ma kana yasna'u Fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'malun. Muka halakar da Fir'auna da mutanansa da abin da duk suke aikatawa, muka gadan masu da ƙasai. Su waɗannan Bani Isra'ila su ne Yahudawan. Suka tahi domin Fir'auna ya bi Annabi Musa da Allah ya umarce shi ya hita. Fir'auna ya yi gungu, ya haɗa gangami, aka bi shi, ashe nan zai halaka. Allah ya nutsar da shi, aka halakar da shi, aka tseratar da Bani Isra'ila. Sun yi ta can suna ta tafiya da Annabi Musa, Bani Isra'ila nan fa. Ko da suka zo wajen wasu mutane, wajawazna bi Bani Isra'ila bahara fa atau ala qaumin ya'kifuna ala asnamihim fa qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Wasu sai suka ga wasu mutane sun duƙufa suna ta bauta. Wasu suka taɓo Annabi Musa, ku da aka tseratar, ji ni'imar da Allah ya muku, ana azabtar da ku, yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Amma sai suka ce Musa, abin ya burge su, ga waɗanda ke bautar gumaka, kuma abin da ake neman a hana su kenan, a nuna masu Allah shine abin bauta. Amma sai suka ce Musa, mu ma samu mu wani Allah da za mu riƙa bauta mawa irin na waɗannan. Ya ce kai, innakum qaumun tajhalun, ku dai mutane ne da ba ku san abin da kuke ba.
Yanzu a gairar lahi abgikum ilahan, yanzu na sa muku wani Allah matsayin abin bauta, alhali Allah ɗin nan wa huwa faddalakum alal alamin, Allah ya fifita ku. Wannan irin karamcin da Allah ya ma Bani Isra'ila, amma su yi nan su botsare, to yau suke wahalar da duniya. Kuma shi Bayahude da kake ganin shi, duk irin wani jinsin mutum to daban yake ganin shi. Wani lokaci za a zo a siyasar duniya, in an yi faɗa, bursunonin yaƙin da Bani Isra'ila suka kama, idan aka ce za a yi musanya, wai don su nuna ma duniya su na daban ne, in an sako nasu ɗaya sai su saki mutum na wanda ba su ba 10, wai don su nuna duk wani mutum karmami ne a kansu. Saboda haka shi Bayahude ba wanda ya hishi yake gani. To shi wanda ya anshi Allah, nahanu abna'ullahi ko wa ahibba'u. Ƙarshe ma dai babban ni'ima ita ce aljanna, suka ce tasu ce. Wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana huda naw nasare. Da suka faɗi su ma nasara suka faɗi. To waɗannan abubuwan da kuke gani suna shirya abubuwa ƙarƙashin ƙasa. Bayahude na iya zuwa nan ya shirya makaranta ya kashe kuɗin shi ta addini kuna kallo, amma ƙarƙashin ƙasa akwai syllabus da tsari da za a zo da shi wanda za a san wannan. Na farko dai wata santa ce ta sanin sirrin musulunci. Na biyu kuma in ba a sannu ba za a shigo da wani syllabus a gurɓata tunanin mai karatu wurin. An fahimta ko? A gurɓata tunanin mai karatu. Ga ka kayi karatun addini amma kana da ɓashi-ɓashin karatu irin nasu. Sai a sa ma aƙidar da kana iya taɓa manzan Allah baka damu ba. Ga ka kuma musulmi kuma malami masani. Yanzu babu irin su? Eh? Ga yana in kana kallon midiya kai da ka kalla sai ka cika da tunani da mamaki. Ya za a musulmi matsayin masani ka tara al'umma masu ɗumbin yawa. Kuma irin wannan da'awai ku tsaya ku lura duk masu yin ta. Za ka ga mai yin wannan da'awai kai ba ka iya nuna ko kanwa ko wani aiki da yake ko wata sana'a. Kai da ka gani ga manyan jiba-jibai har ma da bindigogi. Wa ke safan sarin ɗin shi? Eh? A'a, daga waje ne, Yahudawan ne. Kai ba ka iya ayyana wata sana'a ɗaya da yake, ba ka nuna yana aikin gwamnati. Ga mabiya suna biye haƙa tuƙeti kuma yana ta'annuti, yana taɓa manzan Allah. Duk inda wani abu yake hanya ta kirki ba ita yake bi ba, amma da sunan da'awa. To wannan yana daga cikin musiba ta duniya da muke ciki yanzu. Saboda haka Yahudu da Nasara ba abin da ba su shiryawa, domin Allah subhanahu wa ta'ala a wata aya yana cewa la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i jidur ko kuma jida. Allah ce ba za su taɓa yaƙan ku ba baki ɗaya. Yau Yahuda su hito su ce duk musulmi daga yau mun hana ku sallah, su hito su yi maku haka baki ɗaya bai yi ba. Sai dai su bi ƙuran muhassana. Wasu malamai suka ce ƙuran muhassana a'a 'yan dauloli za su iya bi, kamar yanzu da suke bin ƙasashe ƙwara-ƙwara a Afirka. Afirka suke bin ƙasashe ƙwara-ƙwara, kuma hanyoyin da za a biyo ma ba za ka taɓa tsammani ba. Yasa wasu malaman tafsiri suka ce aw min wara'i judur, to yana nihin a biyo ma ta inda baka sani ba. Bahaushe ya yake cewa zan biyo maka ta bayan gida. Duk wanda kaji an ce bari zan biyo mai ta bayan gida, baya da haƙiƙanin ta inda za a biyo mai. Ma'ana za a biyo ma ta inda baka zato. Ya yanzu Bayahude na iya zuwa da niyyar zai baka taimako na magani, na ilimin 'ya'yanka, na koyon sana'a, na koyon kaza. Ba haka nan banza suke abin nan ba. Bature baya aikin banza. Yau a duniyance ƙasashen Afirka kamar Najeriya, me ya kashe mu?
Liyasin da cin bashi, shugabanninmu ke mugun cin bashi da Bankin Duniya. Bankin Duniya baya baka bashi sai ya sharɗanta ma sharuɗan shi. Yau da Najeriya za ta yi rejecting ɗin Bankin Duniya, ta warware alaƙa da shi, da ta zauna lafiya. Kamar yadda Indiya ta yi, kamar yadda wasu ƙasashe cikin Afirka ma suka yi. Idan Bankin Duniya zai baka rance na dola kaza, ce to zan baka, amma sai ya dibi abin da ya yi ƙarfinka, sai ce shine sharaɗi. Amma za ka riƙa cin tuwon shinkafa da miya ta dage-dage kullum. Sai ya sharɗanta ma wasu sharuɗa. Idan ya sharɗanta ma sharuɗan, abin da zai sa ka ka riƙa saye kuma shi zai riƙa amfanuwa. Amma sai ka riƙa sayan kaza. Ko a sa ka ka sai wani makami mai tsada, sophisticated one, ka kawo shi ka girki amma baka amfani da shi. Su ne irin sharuɗan da ake kindayawa. Ko ka zo ka sai da abu cikin ƙasarka, kamar yanzu ga mu da mai, amma 'yan ƙasarmu ba su iya sayan shi da naira. Kana ɗan ƙasa sai a kai wata ƙasa ka koma ka sayo da dala. Idan mutum ya dawo cikin ƙasa, shi wane ne ba zai faɗi ba? To wannan duk irin sharuɗa ne wanda muke shan wahala ta tattalin arziki. To haka wurin addini suna cutan mu. To haka wurin addini, taɓa darajar manzon Allah. Yahudu, Nasara, kakkai tsammanin za su zo ma da alkhairi ta inda duk suka biyo maka. Allah yana gaya mana, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta me tattabi'a millatahum. Lan, Allah ya ce har abada kakka taɓa tsammanin za su bi ka ko su yarda da kai. Sai ka bi addininsu. Duk yadda za su sikelo su gurɓata tunaninka, ka dawo bisa hanyar da suke, sai ka bi. Na'am. Ubangiji Allah ya
Halin da
Allah shi bayyana. To, saboda haka sun baza yawa iri-iri. Wallahi duk yanayin da zaka dibe mu, sai ka ga Yahuda sun baza yawa. Yanzu in ka dawo ta ɓangaren matasanmu da ɗabi'un da matasanmu ke yi, ka kalle su bizzat, ka diba reality za ka gani. Bahaushe musulmi, wallahi da Bahaushe zai taƙaita akan addini da al'ada shi ma da an samu sauƙi. Domin al'adar Bahaushe ita kanta kawai al'ada ce ta girmamawa. To ina addinin, ina al'adai? Matasanmu ba girmamawa, ba tarbiyya, ba ladabi. Kaga ba addini, domin shi kanshi Bature ya san abu biyu suke jagoranci: culture, religion. Daga al'ada sai addini. Domin shi addini shi ya iske al'ada, ya gyara wata, ya kori wata, ya tada ta daga aiki. Duk abin da za ka kana yi a musulunci, wani dama musulunci ya iske shi sai ce ba daidai ba ne, a gyara kaza. Wata kuma al'ada ya goge ta. Saboda haka al'ada duk inda za ka je ta riga ya addini, amma addini shi ya zo da sahihiya. To sai ya zan ba addinin ba al'adai. Matasanmu rayuwar da ake yanzu sai aka rasa tarbiyya, aka rasa biyayya, babu ita ko kaɗan. Yaro jira yake, in dai ba uban shi ba, kowane ne ya gigi ya haye mai. Kasa inda za ka gane, bari cewa yaro ya kai yaron kirki, duk inda ya gani yana gaishe ni. Ma'aunin da ake gane yaro mai ladabi, a kuskure kai babba ka faɗa, ka ɗan yi mai laifi, to nan za ka ga ladabin shi. Kai ka tabbatar da kai mai laifi, amma ya mai da abin ba komi ba ne. To radda duk ka faɗa zone ɗin shi, to nan shine ma'auni, za ka gane yaron na girmama ka. Amma dan wai kuna haɗawa, kuna yana gaishe ka, yana abin nan, to bari wata rana ka kuskure ka ɗan yi mai ba daidai ba, To wannan shine magwajin da zaka gane matsayin ka wurin shi. Amma daga radda kai mai yema, to dama can baka taba shi ba ne. Ka taba mutum kana ba shi haƙuri ya ce a ba komi ba komi, da Allah ka ban magana. To kaga dama can akwai girman cikin zuciya ko? Akwai alfarmai, amma kana taba shi ya buɗe ma wuta. Ina baka taba shi ba ne da dama waccan girmamawa ba alfarma bace, da'a ce ba hurmatu ba. Domin alhurmatu khairun min da'a. Ita alfarma shine ganin girman mutum cikin zuciya. Ita ko da'a wannan action din da kake nunawa. Ba lallai ba ne dan mutum ya tsuguna ya gaida ka, ka san zuciyar shi, sai dai alama ce ta ya girmama. To da ka shiga zone ɗin shi za ka gane. To haka waɗannan matasan suke. Kadda ka haye, ko da da gyara kayanka ne, a ce kai wani me yasa kai haka? To ka samu sauƙi ya ce ina ruwanka. Yanzu yaron da ya ce ma ina ruwanka ko kuma kunyar ka nake ji, to ana fa gab da wulakanci, gab ake da wulakanci. Ko ina jin kunya sai ya faɗi. To haka waɗannan matasa suka samu kansu saboda tsari irin na Yahudawa da ganin hurriya. Mu ko musulunci ya samu mu koyo hatta magana in za kai in ba alkhairi ba ce kai shiru. Wannan shine aikin da masibar da take neman ta hai mana. ‘Yan uwa, mu halka, mu riƙe musulunci da gaske, mu girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bi manzan Allah, kuma musuluncin nan mu riƙe mai hidima. Muna da rauni wurin hidima. Yadda Yahudawa suke mitin, suke kai da kawo kan ya za su nukurkuce addini, da mu ke yin ɗaya ƙwaƙwara da mun gama da su. Domin mi duk mitin ɗinsu Allah ya riga ya sa masa wata alama, ya karce su. Da Allah ya ce la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur ba'asuhum bainahum shadidun tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Allah ya ce zukatansu mabambanta ne, duk mitin ɗin da za su yi sai sun kawo sun saba kuma. To mu ɗauki musulunci da himma, mu so musulmi duk inda yake a duniya. Wannan abubuwa da ake yi na bani Isra'ila da ake gani, wallahi in muka yi ta addu'a Allah zai kawo mana ɗaukaka. Allah ka ƙasƙantar da kafirci da kafiran duniya, Allah ka ɗaukaka musulmi da musulman duniya baki ɗaya. Munafiƙai Allah ka ƙasƙantar da su duk inda suke. Masu cimma addinin musulunci dunduniya ko ina suke, Allah ka mana maganin su. Allah ka ɗauka musulunci da musulmai.
Wani bawan Allah na bara addu'a, kama mai yara yana bara addu'a.
To alhamdulillah.
Sai Halifa na Gambara, Halifa Mara Abdullahi na Gambara yana bara addu'a cikin shekara da soma ta shekara guda yana bara addu'a.
Na'am. To alhamdulillah, akwai masu buƙatu da bara na addu'o'i daban-daban wanda wannan time ɗin yadda ya ƙure ba zai bani dama in ambace su ba, amma na san akwai masu fama da rashin lafiya da waɗanda suka ɓace, ana ta neman Allah ya bayyana su, da dukkan sauran buƙatu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka hi mu sanin su, ko mun bayyana ko mun bayyana ba, ko mun sani ko ba mu sani ba, to Allah ka biya mana buƙatunmu. Bijahi sayyidil anami, bijahi bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. يا ستار يا ستار استرنا بسترك الجميل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى اللهم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.